Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan tasha ta YouTube channel mai suna Farfajiyar Mata TV. Kuma kamar yadda kuka sani, Farfajiyar Mata muna kawo muku shirye-shirye ne da suka shafi mata har ma da mazan baki ɗaya, kama daga yadda za su gyara jikinsu, kula da kansu, gidajensu da kuma mazajensu. So yau ma kamar ko da yaushe kuma muna duba abubuwa waɗanda suka shafi yanayi ko da ake ciki da kuma abubuwa waɗanda suka shige wa al'umma duhu, duk muna magana a kansu domin a magance. So yau insha Allahu za mu yi magana ne akan abubuwa da suka shafi yadda zaki gyaran jiki ki kuma adana ƙamshi a jikinki, ya zama ko da yaushe fatar ki tana riƙe da ƙamshi. So akai abin da za mu yi magana kenan. Farko, idan kina buƙatar waɗannan abubuwa da zaki buƙata su ne, amma kafin sannan, da Allah idan yau ka taɓa shigowa cikin channel na Farfajiyar Mata, a daure a yi mana subscribing. Dan Allah 'yan uwa, a daina kalla ana hucewa ba tare da an yi subscribing ba. A mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So abubuwan da ke buƙata idan zaki wannan haɗin shine, farko kina buƙatar lalle. Lalle dai wanda muka sani ake ƙunshi da shi, ba fa lalle na cikin ɗan abubuwan sakawa ba, a'a, lalle dai wanda yake normal lalle wanda ake ƙunshi da shi, lalle ne namu na gargajiya. Yauwa, shi zaki samu mai kyau, sai ki same shi. Sannan sai ki samu madarorin turaren ki kamar irin su Laziz ɗin nan, sai kuma su ambar, su bahur. Guda ukun nan ma sun isa, amma in kina da waƴansu masu ƙanshin da suka fi wannan zaki iya sakawa su ma a ciki. So sai ki saka shi, sai ki ɗauko tukunyarki mai kyau, ki zuba wannan lallen a ciki. In kika zuba wannan lallen a ciki, so sai ki ɗaura shi ya tafasa. Idan ya tafasa ta farko, sai ki zuba waɗannan turarrukan naki a ciki, ki ƙara dafa shi ya tafasa ko'ina, ki juya shi ƙanshin ya shige shi baki ɗaya. To sai ki tace. In kika tace, sai ki ajiye shi a wajen ki kenan, sai ki ajiye shi a mazubi mai kyau. In kika ajiye shi a mazubi mai kyau, so duk sanda kika yi wankan ki kika gama tsaf, kika yi wankan ki soso da sabulu kika gama, za ki fito, to sai ki ɗebi wannan, sai ki zo ki ɗebi wannan ruwan lallen a ciki, sai kuma ki kuma kwarawa a jikinki, ki wawwanke jikinki, ki wawwanke jikinki. Bayan fa kin tace, ba fa da wannan garin da yake ciki ba, sai kin tace, sai ki wawwanke jikinki. Haka za ki dinga yi. To insha Allahu in ya zamana cewa ƙamshi zai zama cewa ya kama jikinki a koda yaushe. Yauwa, na ce bayan kin gama wankan ki, wanka fa na soson ki da sabulu, kin gama kin wanke jikinki tas tas, kin wanke jikinki, sai ki ɗauko wannan ruwan lallen naki da kika ajiye shi a mazubi, sai ki ɗan ɗiba, sai ki zuba, kuma ki ƙara ɗaɗɗauraye jikinki da shi. In kika ɗauraye jikinki, ba sai kin yi wannan ba, kenan sai ki bar shi haka. To wannan idan ya kama jikinki, zaki ji ko da yaushe fatar ki tana ƙamshi, ko da gumi kika yi, ƙamshin zaki ji jikin gumin ki yana fitowa da wannan ƙamshin. Ina fata an fahimta. Ku kasance da Farfajiyar Mata. Ku mana comment, ku mana like, ku mana share, ai mana subscribe. Da Allah a daina kalla ana hucewa. Sannan kuma ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata, sai kun ji mu a shiri na gaba.